Da yawa cikin tsofaffin garuruwa da suke da dogon tarihin kafuwa sun zama kufai a wannan lokaci. Sai dai wasu alamomi da suke tabbatar da cewa a wasu zamuna da suka shuɗe jama'a sun taɓa zama a waɗannan wurare na shekaru ɗaruruwa ko dubbai da suka wuce. Wasu daga cikin irin waɗannan abubuwa ko alamomin da ake gani a irin waɗannan kufai na yankunan ƙasashen Hausawa da Fulani sun haɗa da ganuwar da bata gama zaizayewa ba, ko tsofaffin bishiyoyi irin su kuka da rimi da makamantansu. Haka kuma ana gane kufai da tsofaffin rijiyoyi da ba a cike su ba, ko wasu gumaka da aka tono a ƙarƙashin ƙasa, ko wasu ɓaraguzan gine-gine ko na tukwanen ƙasa da aka taɓa amfani da su. Ana kuma iya gano kaburburan mutanen da suka taɓa zama a wurin ko wani kogon dutsen da aka taɓa zama a cikinsa.
حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Garin Gozaki da ke yankin ƙaramar hukumar Ƙafur a kudancin jihar Katsina ya kasance ɗaya daga cikin irin waɗannan tsofaffin garuruwa da suke da irin wannan kufai. Tsohon garin, wanda aka ƙiyasta ya samu shekaru 1000 da kafuwa a wannan wuri, gari ne da ya keto zamuna iri-iri, ƙunshe da mutane mabambanta al'adu da harsuna, har kawo yanzu da garin ya samu sabon matsuguni kusa da tsohon garin ta ɓangaren gabas shekaru 70 daidai da suka wuce. Waɗanne mutane ne suka fara kafa wannan tsohon gari na Gozaki? Kuma daga lokacin kafuwar garin zuwa yanzu ya jagorancinsa ya kasance? Wane hali garin yake ciki yanzu a sabon matsuguninsa? Domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi da wasu masu alaƙa da garin Gozaki, mun samu tattaunawa da ɗan masanin Gozaki, Malam Salihu Abubakar.
Wato Gwari ne suka kafa shi. Yana dauji. Abinda na ji tarihi kenan, Agwaragi da Gozo suka zo da jama'arsu daga ƙasar gabas, manyan da suka gaya mana, da Gwari suka zanna, sai suka riƙa hayaniya da su da Maguzawa. Sai suka koma bayan dutse, sai suka gina nasu wuri. Kuma duk lokacin ana yaƙi, da suka gina nasu sai suka yi zamansu. Tunda mun yi wayo har da turken doki ya bisan haka inda yake zagayawa yana cin abinci.
Wani dutsen kenan?
Dutsen nan kan ka kai Tandama. Kafin Haɓe suke riƙe da garin. Amma zuwan Maguzawa tasu ba daɗi, sai suka koma, sai Maguzawa suka ansa. Daga Maguzawa nan sai Haɓe, su kuma suka ƙwace.
Naji.
Daga Haɓe sai Fulani suka ƙwace.
Akalla Fulani sun kai shekara nawa akan sarauta yanzu tunda su suke?
Ai arha a samu 300.
Tunda suka karɓi mulkin kuma su ne suke yi.
Har yanzu gida gida fa ga sunan yanzu abin da muke ciki gida na biyu. Tunda Gozaki sarki ne. Daga nan har Ruwan Bago yana kira ana zuwa. Kaga ko yanzu Kano ce.
Da duk suna ƙarƙashin Gozaki.
Duk ƙarƙashin Gozaki, daga nan har Maska. Duk ƙarƙashin Gozaki suke. To daga nan dai Gozaki mu sai Katsina. Kowa yau na san huɗu.
Lokacin kuna cikin nan garin?
Kwarai kuwa na san huɗu. Ƙofar gabas kawai. Nan kuma ƙofar kudu. Nan kuma ƙofar yamma. Nan kuma ƙofar arewa.
Haka ƙofofin suke.
Guda huɗu. Saura duk sare ne. Bayan ba yaƙi. Sun zama ganuwa kawai. Sai a sara ana bi, ga su nan da yawa fa. Ko yanzu ma na san ana bin wasu saran. Amma masu marhi dai guda huɗu ne. Wanda da an ji yaƙi ƙyas, wani mai jiwo magana yaƙi. Tun da shi ko ina zagawa yake. Inda ya ji surutu dandanan sai ya zo ya sanar da mai gari. Sai mayaƙa su shirya. Sai su fita ƙohohi duk su.